Mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar L'Enquêteur, wacce ta ruwaito cewa Salim Bazoum, ɗan hamɓararren shugaban ƙasa, ya yi galaba a shari'ar da ta shiga tsakaninsa da gwamnatin Nijar, wacce yake zargi da tsare shi ba a kan ka'ida ba. Jaridar ta ce hukuncin kotun wani abu ne da za a iya cewa ya jefa sojojin CNSP cikin halin wasi-wasi. Shin su saki Salim daga inda yake tsare, ko kuwa za su yi burus da umarnin kotun ne? Jaridar Air Info na cewa ƙasar Algeria ta janye ta yin shiga tsakanin da ta yi wa ɓangarorin da ke takaddama a rikicin siyasar Nijar har zuwa lokacin da za ta sami cikakken haske game da wasu batutuwan da ke tattare da wannan al'amari, sakamakon lura da wasu abubuwan da ta ce sun wakana daga ƙarshen watan Satumba kawo yau. Jaridar ta ce a sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Algeria ta fitar a jiya Litinin, gwamnatin ƙasar ta ce sanarwoyin da hukumomin Nijar suka yi ta bayarwa a baya-bayan nan sun janyo aza ayar tambaya idan lalle da gaske suke suna da kyakkyawan niyya akan abin da aka sa gaba. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce babban taron tantauna al'amuran ƙasa da shugaban gwamnatin mulkin soja Janar Tchiani ya ayyana a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli na fuskantar kwam gaba kwam baya, duk da cewa a yayinsa ne wakilan rukunonin al'umma za su ƙayyade wa'adin gwamnatin riƙon ƙwarya, kamar yadda a yayin wannan zama za a canza yawu kan sabuwar tafiyar da ya kamata a ƙasa ta sa gaba. Yar ta ce mahimmancin batutuwan da ya kamata a tantauna a kansu ya sa 'yan ƙasa suka ƙagu su ga an saka ranar soma wannan taro na Dialogue National. To sai dai watanni sama da 2 bayan kifar da gwamnati, har yanzu shiru kake shi, babu alamar wannan taro.